Gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya roƙi gwamnatin Najeriya da ta fito da sababbin tsare-tsare domin magance matsalar tsaro a Najeriya. Wannan dai ya biyo bayan yanda 'yan fashin daji suka ƙaddamar da mummunan hari a garin Mitra, wanda ake cewa Boko Haram ce ta wannan mummunan ɓarnan, inda aka kashe al'umma da dama. Sai dai ya kasance gari mai ɗauke da gidaje aƙalla 300, wanda yanzu sakamakon rashin tsaro duka gida bai wuce guda ɗaya ba. Da wannan ne Babagana Umara Zulum yake ƙara kira ga gwamnati domin ta kawo ɗauki ga wannan ƙauye da kuma yankin Borno baki ɗaya domin magance matsalar tsaro. Sai dai Babagana Umara Zulum bai yi jinkiri ba, inda ya kwashi al'ummarsa da jami'an tsaro domin garzayawa wannan ƙauye domin duba halin da suke ciki, wanda aka ce a yau zai kwana a ƙauyen da jami'an tsaro, wanda ana tunani kamar yadda masu kallo da kuma masu saurare suke faɗi cewa wannan zuwan nashi zuwa ne wanda ake sa ran kaman za a yaƙi 'yan ta'addan, sakamakon yanda ake ganin jami'ai da motocin sojoji na yaƙi. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.